Muna da godiya domin yadda Allah yake bishe mu a cikin rayuwarmu. Akwai wani abun da na ji wanda abun ya bata mun rai, wanda ina so in ba ma 'yan Izala shawara. Duk wanda yana ganin kansa ɗan Izala ne, ni ina son ba su shawara. Rigiman da ke damun mu a ƙasan nan ya ishe mu. Wallahi ya ishe mu. Ba sai an kara wani ba. Domin abin da yara suke tashi suna yi, wai suna da'awa su 'yan Izala ne, su ne masu sunna, abin yana ba mu mamaki. Don Allah ku taimake ni, mu duba mutum kamar Dahiru Bauchi. Yaran da ya haifa na cikinsa kawai, ana maganan kusan 100 ne. Kuma kowane yaro a cikinsa ya tashi da tarbiyya, domin an ce mana fiye da 75 sun haddace Kur'ani dukansu. Sannan wanda shi ya karantar da su Kur'ani, shi kansa bai san yawansu ba a kasan nan. Tun da ya tashi yana yi wa musulunci ne hidima, gwagwarmayansa duka musulunci ne. Bawan Allah ne ya rasu da kyakkyawan shekaru, shekara 105. Ba kowa ne zai iya yin wannan shekarun a duniya ba. Allah ya kira shi ga hutawa. Amma shi ne na ji yaran nan wai su 'yan Izala, su murna suke yi. Mushriki ya mutu. Ba za su ce Allah ya ji kansa ba. Kuma ba za su yi yin sallah na mutuwansa ba. Ba za su ma ce Allah ji kansa ba. Domin kafiri ne, mashirki ne. Wani yaro ya ce ko babansa ne yana mashirki, shi zai kashe shi, zai yanka shi. Kuma babu wani mutum a duk duniya, daga nan har Saudiya, kai har cikin Kaba, babu wani mutumin da zai iya rantse mun da Alkur'ani ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ɗan Izala ne. Babu wani mutumin da zai rantse ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da su Abubakar dukkansu 'yan Izala ne. Babu wanda zai iya wannan rantsuwan. To idan ya kama kenan duk wanda baya cikin Izala dan wuta ne, ya nuna har da su Annabi kenan 'yan wuta. Domin Izalan dai an kafa ta ni a idona, a nan garinmu aka kafa, a nan Jos. Shugabanta na fari, abin ya zo kaman ino abu ne mai kyau. To yanzu ya zama mana damuwa. Idan na mutu ka ce mun Allah jikana, kana gani ka kara mun me? Ka kara mun wani abu? Ka gaya ma Allah ya mun wani abu kenan? Eh? To idan ka dubi tarin mutane da suka zo a wannan jana'izan kawai, masu kaunan Maulana Dahiru Bauchi ne. Idan kai ka zo ka ce musu dukkansu nan, ka ce musu alhamdulillah, ai wannan dan wuta ne, wannan mushriki ne, ya mutu kafiri ne, tsoho wanda ya haifi uban ubanka. Kai kana gani mutanen nan za su so ka, ko kuwa in ka ɓata ma mutanen nan rai kawai a karo ɗaya, kai kana tsammani akwai abin da Allah ya ce zai baka ladan shi?
Sai ka ga yaro yana zagi, wai shine ake abin nan. Ni gwamnatin nan, wani irin gwamnati ne wannan ne? Gashi ana yin abu a fili, amma ka ji wai gwamnati, wai duka muna kan wani abu a kan shi. Mutum zai tashi ya zage ka don kawai su ne masu zaben ku kenan. Babu wani mataki da za a ɗauka kan irin wannan abu. Mutum ya tashi daga gidansa, ya yi wanka, ya sa kaya, ya je ya zauna da 'yan ta'adda wanda suke kashe mutane, wai ba za a iya yin wani abu da shi ba. What type of government is this? Mutum dai ne kawai, su ne kawai masu muku zabe? Abun yana mugun bata mun rai. Yaushe aka gama mutanen nan sun mutu? Abun nan kun ce gwanda 'yan luwadi, wanda kun sani haramun ne a musulunci. Kun ce gwanda 'yan luwadi da su. Bayin Allah nan sun mutu suna kirarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma kun ce gwanda 'yan luwadi da su. Ba abin da aka yi. Mutum ya tashi ya ce ai gwanda 'yan ta'addan nan, abin da suke yi daidai ne. Da a ce a samu malaman bidiya a gari, ba za a kira shi a tambaye shi ba. Ya kamata gwamnati ku sa kunne da hankali akan wazuzzukan da ake yi. Ok, don siyasa ko? In kun yi wani ba za a zabe ku ba. Wato wayanda su ake kakkashe su don ba su da vote kenan? Idan Dahiru Bauchi zai je wuta, kai ina ruwanka? Kai dan aljanna ne, ka je aljannan ka mana. Amma ya mutum na mourning, yana jin haushi, tsoho ne mai shekaru da yawa, amma an riga an saba. Iya rabuwa da shi ba daɗi. Mutane suna kuka da hawaye, kai kuma ka zo ka ce ka ji daɗi, zai je ma wuta ne. Amma wai yana yi shi mai addini ne, addinin musulunci, addinin zaman lafiya ne. In an faɗa, saboda sauran mutanen jahilai ne, jahilai na mutuwa. Za a zo a ce ai faston Arewa yana gaba da musulunci ne. Tsakani da Allah, ina ruwana da gaba da musulunci? Ko na yi gaba da musulunci ma, me zan yi? Amma wannan abun da ake yi yana da kyau? Ba wani kungiya ne na musulmi da za su yi magana? Yanzu ko ni ne ka zage ni, na san akwai wanda ba su ji daɗi ba. Ni da ba kowa ba. To balantana mutumin da ke da yara wanda ya tarbiyyar da su guda 90 da wani abu. Saboda shi musulmi ne, ka zo ka ce kafiri ne. Duk a duk duniya, duk mutumin da ya karɓa kalmar shahada, na sani ya zama musulmi ne, ko a bakin mutuwa kake. Amma mutumin nan shekara 105, ranka ya daɗe. Ka yi lissafi sau nawa ya yi sallah a duniya, sau nawa ya yi azumi, sau nawa ya yi wa'azi, mutane nawa suka tuba a karkashinsa, mutane nawa suka sauke Kur'ani a gabansa. Amma har yanzu kai dan iska wanda baka da tarbiyya, ka ce kawai yanzu kai ka voting shi zai je gidan wuta ne, domin kai ne kake sa mutane wuta. Kai ne kake sa mutane, wanda zai je wuta sai an zo an tambaye ka, don kai kana Izala. Tsakani da Allah, wannan ya sa Izala gaba ɗaya ya fita mun a zuciya. Ina da dan uwa da yana cikin Izala. Kai, na gani, kai, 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 wannan ba addini ba ne. Wannan shine source na kowane ɓaci a ƙasar nan. Tsakani da Allah, ni ko kashe ni za ku yi, wannan magana haka yake. Kun ce Kiristoci duka 'yan wuta ne. Kai ba ka da aikin fari ko na baki fa. Ranar tashin kiyama kai ne za ka wa mutane shari'a? Amma shi sa ka ga Muhammad Muhammad ya ce Allah Muhammadu, Allah Muhammadu bai sai mishi wani abu ba. An ce wai ni kaina na mishi fada, na ce abin da kai baka kyauta ba. Amma ka duba irin wannan abu. Dan Allah, ku wa kanku karatun ta natsu. Wannan zubar da mutuncin na musulunci ne ma gaba ɗaya.
Da Allah.